ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم ذلك يوم مشهود.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضرنا بهذا المحضر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. الحمد لله, muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa da farlansa ya sake haɗa mu wannan rana ta Juma'a 14 watan Ramadana shekara 1443 bayan hijirar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda daidai da 15 ga watan April shekara 2002. Za mu ci gaba da karatu a wannan sura mai albarka, sura Hud. Za mu tashi akan wannan aya, aya ta 102. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa kadhalika, wato wa kadhalika akhdhu rabbika, wato haka nan kamun Ubangijinka yake. Mislu zalika al-akhdhu, kamar irin wannan kamun, haka akhdhu rabbika, kamun Ubangijinka yake, idan akadha al-qura, idan ya kama alqariya, urida ahluha, ana nufin ma'abota wannan alqariya. Saboda ainihin lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala, idan alqariya ta zama wahiya zalimatun, ita zaluma ce, wato biz zunubi, saboda zunubai da suke ne, anhum min akadhihi shay, ba wani abu da zai wadatar da su ga barin kamun Allah Tabaraka wa ta'ala kan wannan zalunci suke. Inna akalahu alimun shadid, a sani kamun Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai raɗaɗi ne ƙwarai da gaske ko mai tsanani. Saboda haka Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Abi Musa al-Ash'ari, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allaha la yumli liz-zalimi hatta idza akazahu lam yaflithu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana shifta, wato yana jinkirtawa zalimi, a ɗage masa kafa ya yi ta zalunci, yana ganin kaman a dabararsa ne, har Allah yana barinsa ne, wato ainihin ana masa talala ne mai kaman sake, wato har lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya kama shi ba zai tsere ba. Sannan sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya, wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha al-qura wa hiya zalimatun inna akhadahu alimun shadid. Bayan wannan ya ce, haula ittaba'u fir'auna fa ghuriqu fil bahri, waɗannan sun bi fir'auna ne sai aka dulmuyar da su a cikin teku. A warradu fin nar, sannan aka ainihin gangarar da su cikin wuta ma fir'auna, tare da fir'auna. Saboda haka ya ce, wato zakar alqur'ani sab'ata anfarin ittaba'u sab'ata ashiya wa kulluhum wajada natijatu ittiba'i. Qur'ani ya ambaci mutane guda bakwai da suka bi abubuwa guda bakwai, kowa ya samu sakamakon binsa a cikin waɗannan abubuwa guda bakwai. Abubuwa guda bakwai da Allah Tabaraka wa ta'ala faɗa mana cikin Alqur'ani, wanda kowa ya samu sakamakonsa cikin abun da bi. Na farko shine Qabila ittaba nafsahu, Qabila ya bi nafsu, nafsinsa da shi bi shi, kamar da Allah ya faɗa, faɗawa lahu nafsahu al-aqi faqatalahu fa asbaha min al-khasirin, ay fa asbaha min an-nadimin. Wato ransa ta raya masa, ta ainihin naɗe masa, ta ainihin tsara masa ta yadda zai kashe ɗan uwansa, ya kashe ɗan uwansa, ya wayi gari cikin wanda suke ainihin Asara, wato cikin wanda suke nadama akan wannan abin da ya aikata uwansa. Saboda haka ɗatun nafsi la yajni minha illa khusran, nadama. Mutum ya biye wa nafsu, nafsunsa ba abin da za ta jawo masa sai nadama, sai asara da nadama. Saboda haka sannan Allah ya siffanta mana ɗaya daga cikin wasafa adin min ulama bani Isra'ila, Bal'amu bin Ba'ura. Ya siffanta mana ɗaya daga cikin malaman bani Isra'ila, shine wanda ake kira Bal'amu dan Ba'ura, wato wanda shi ma aklada fil ardi wa atba hawahu, wato ya dawwama ya zauna a ƙasa sai bi son ransa. Fasuliba ma manaha Allahu tabaraka wa ta'ala fasara kafiran. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙwace, aka zame abin da Allah ya bashi na kyautan ilimi, sai ya zamanto ya waye gari yana kafiri. Har Allah ya siffanta shi, wa thara matsalahu ka masalil kalbi in ta'mal alaihi yalhab aw tatruku yalhab. Har zama misalin kare, in ka kawo masa ɗauki zai ainihin, wato in ka zo ainihin za a kawo masa wani abu zai haushi, sannan idan ka bar shi nan ma zai haushi. Wato sai ya zamanto dai misalinsa misalin kare ne, bai san wanda yake taimakonsa ba, bai san kuma wanda yake cutar da shi ba, kowa ya zo wurinsa zai haushi. La yumayyizu bainal karama wal ihana, bai ya bambance tsakanin girmamawa da kuma walakanta shi. Ko karamci zaka masa, in ya ganka bai san ka ba zai haushi, ko kuma zaka masa wani abu na cutarwa, nan ma haushi zai yi. Saboda haka wannan shine abu na biyu. Abu na uku, wa zakara qauman ittaba'u shahawat. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci wasu mutane wanda suke bin son ransu. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salat wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna gayya. Wato sai Allah ya mai a bayan su, mai wa mutane wanda suke a tozarta sallah, suke bin son ransu, suke bin sha'awa, wannan da sannu za a jefa su cikin wuta, wato za su fada cikin gayya saboda ainihin wato sun bi son ransu. Wa qawmun ittaba'u ru'asa'ud dalala. Na huɗu, da mutanen da suka bi shugabanni, jagorori wanda suke kan bata. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala istabarra allazina taba'u min allazina tubi'u wa ra'ul azaba. Yayin da wanda suka ainihin aka bi suke bara'a da wanda suka bi su, sun ga azaba, suka yi baran-baran, suka ce ba su suka batar da su ba, saboda haka bin su da suka yi bai amfane su ba. Wato ma'alahum ilayhim hasrat, wato ma'alahum ila hasratil qiyam, makomansu ya zama hasara ran tashin kiyama. Na gaba, qawmu fir'auna, wato su ne na biyar, mutanen fir'auna. Ittaba amra fir'auna wa ma amra fir'auna bi rashid. Sun bi fir'auna, lamarin fir'auna bai zamanto lamari da yake kan shari'a ba. Yaqdamu qawmuhu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar. Zai jagoranci mutanensa ranar tashin alkiyama, sai ya gangarar da su zuwa wuta. Wannan biyayya da suka masa shi ma zai ja su zuwa ga wuta. Na shida, Iblis, ittabahu qaumun. Haka Iblis, wasu mutane sun bi shi, bin da suka masa, wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittabaka min al-ghawin fa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in. Wato bayina wanda suke ainihin manyan bayin Allah, baka da ainihin iko a kansu sai dai wanda suka bi ka daga cikin ainihin halakakku. Ita kam su wanda suka bi nan, suka bi Iblis, waɗannan kan a jahannama ne wato makomansu gaba ɗaya za a tara su. Saboda haka datu Iblis haza ma'alaha, wato biyayya wa Iblis wannan dai shine makomanta ita ma, wato zuwa cikin azaba, zuwa cikin wuta, saboda an bi Iblis. Wa qaumun ittaba'u Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na ƙarshe, na bakwai, mutane da suka yi biyayya wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga musu, ya Rasulullah, wato uslubi ne, uslubu talqin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu, ya ma'aikin Allah, idan dai kuna son Allah Tabaraka wa ta'ala to ku bi ni, idan kuka bi ni yuhibbukumullah, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya so ku, sai a samu soyayyar Allah. Wa ma ittiba'ur rasul fa yajni bi sababi mahabbatillahi, amma biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dalilin sa za a samu soyayyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ainihin wato ake so mutum ya zama ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato mutum ya zama to idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Idan sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya wuce, kamar yadda sahibul faidati yake faɗa, sai in bi bayansa.
Idan ya tsaya to tafiya ne ma ta kare mini, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya to ni ma nan zan tsaya. Wato idan bai gushe ba yana bin iktifa asarihi wa fi'alihi asirun alal a'da min ajli za tubtu, bin atharin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ayyukansa abu ne da yake da wuya kan gabobi, amma duk da wuyansa haka ake bi, ba wasa da wannan biyayya ga lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya zamanto ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin lamarinsa. Haka kuma sahabatu suke yi, kamar irin su wato Abdullahi Ibn Umar, ya zamanto komai ma na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bibiya, hatta abubuwa na al'ada, hatta hanya. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi hanyan, akwai wata bishiya manzo Allah ya ratse bi ta gefe, to in ya zo ko ba bishiyan shi sai ya ratse, saboda sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin wannan wurin. Haka Anas ya ce baya son kabewa, amma wata rana sai ya ga an kawo sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abinci, sai ga manzon Allah yana bibiyan kabewa, to sai ya bar son ransa ya bi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda manzon Allah yana son kabewa, daga ranar shi ma ya zama yana son kabewa. Yace to haka dai soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya zama to yana son sa, sai soyayyar ta haifar masa da wato soyayyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisul qudusi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce na haramta zalunci a kaina, sannan na sanya zalunci a tsakaninku haramun ne, kada ku yi zalunci. Ya ibadi kullukum dallun illa man hadaituhu fastahduni uhdikum. Wato ya ku bayina, dukkan ku batattu ne sai wanda na shiryar, ku nemi shirya a wurina, Allah ya ce sai in shiryar da ku. Allah ya shiryar da mu. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: ya ibadi kullukum jayun illa man at'amtuhu fastad'umuni at'imukum. Ya ku bayina, dukkan ku manyan wata ne sai wanda na ciyar da shi, ku nemi abinci a wurina sai in ciyar da ku. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ce: ya ibadi kullukum arun illa man kasautuhu. Dukkan ku matsiraita ne, wato tsirara kuke, sai wanda na tufatar da shi. Fastaksuni aksukum, ku nemi tufafi a wurina sai in tufatar da ku. Sannan ya ibadi innakum taqdauna bil laili wan nahari. Ya ku bayina, ku sani kuna yin kuskure dare da rana. Wa ana gafiru zunuba jami'an, Allah ya ce shi kuma yana gafarta zunubi gaba ɗaya. Saboda haka fastaghfiruni aghfir lakum, ku nemi gafara a wurina sai in gafarta muku. Ya ibadi, ya ku bayina, innakum lan tablughu durri fatadurruni, ko ba kai ku cutar da ni ba, bellentana ku cutar da ni. Walam tablughu naf'i fatanfa'uni, ko ba ku kai ku amfane ni ba. Duk al'umma ba su kai matsayin da za su amfani sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, bellentana kuma su amfani, wato su amfani Allah Tabaraka wa ta'ala ba, bellentana su amfane shi. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce: ya ibadi, ya ku bayina, wato ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika min mulki shay'an. Ya ku bayina, ku sani da ce farkon ku da ƙarshen ku da mutanen ku da aljanun ku duk ku kasance mafi tsoron Allah zuciyar ɗaya daga cikin ku, a kasance kamar zuciyar sayyidina Abubakar, wannan ba zai ƙara komai a cikin mulkin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Sannan ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika min mulki shay'an. Ya ku bayina, ku sani da farkon ku da ƙarshen ku da mutanen ku da aljanun ku duk za ku zamanto akan fajirci na zuciyar ɗaya daga cikin ku, kowa zuciyarsa ta zama kamar zuciyar Abu Jahal, wannan ba zai tauye komai a cikin abin da yake wurin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Ya ibadi, ya ku bayina, wato law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fas'aluni fa adaitu kulla insanin mas'alatu ma naqasa zalika mimma indi shay'an illa kama yanqusul miqyad idza udkhila fil bar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: ya ku bayina, ku sani da ce na farkon ku da na ƙarshen ku da mutanen ku da aljanun ku duka sai ku taru a wani wuri guda ɗaya, akan wani tudu guda ɗaya, kowa ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala bukatansa, Allah ya ba kowa abin da ya roƙa. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wannan ba zai rage komai daga cikin abin da yake wurin Allah Tabaraka wa ta'ala ba, sai kaman in matsefi aka sa shi a cikin teku aka ɗago shi, irin abin da zai ɗago ɗin nan, in ya rage wani abu a cikin tekun, to sai kaman wannan ne zai rage a cikin abin da yake wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda ma indakum yanfadu ma indallahi baqin, wato abin da yake wurin ku yana karewa, abin da yake wurin Allah Tabaraka wa ta'ala madawwami ne, Baya karewa, saboda shi taskan wato yana wurin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wato ba wanda zai rage a wurin abin da yake wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ce: ya ibadi innama hiya a'malukum usiha lakum summa uwaffikum iyaha. Ku sani waɗannan ayyukanku ne nake ainihin ƙididdige su a gare ku, sannan kowa a cika masa aikinsa. Faman wajada khairan falyahmidallah, duk wanda ya samu alkhairi to ya gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa man wajada ghaira zalik fala yalumanna illa nafsa, duk wanda ya samu wani alkhairi to kada ya zargi kowa sai ya zargi kansa, kamar yadda Imamu Muslim ya rawaito wannan hadisi, Bukhari shi ma ya rawaito shi. To saboda haka, haka nan dai wa kadhalika akadu rabbika, haka kamun Ubangijinka yake, wato idza akadha alqura, idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama alqariya, wato ana nufin ya kama mutane wannan alqariya wanda suke zalunci, kamun Allah mai tsanani ne, wato mai ainihin radadi ne ko mai tsanani. Inna Allah Tabaraka wa ta'ala la yumli lizalimi, wato yumli yumahil, Allah Tabaraka wa ta'ala yana sassauci, wato yana jinkirtawa azzalimi, wala yuhmal, amma baya mantawa. Allah baya barin zalunci. Kada azzalimi ya ga abubuwan da yake na zalunci ba kama shi ba, Allah yana jinkiri ne amma bai ya mantawa. Yumli rubbama yumahil lizalimi innahu la yafutuhu shay'un, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala yumahil, yana yin jinkirta azzalimi ne saboda ba abin da zai tserewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai dan adam, wato kai ne kake ainihin wato tunani idan mutum ya ma wani abu kai sauri karama, saboda kada ya mutu ko wani abu a ce baka rama ba. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala idan mutum yayi abu, idan ma yana ganin ya mutu, to ai ya je wurin Allah kuma tabaraka wa ta'ala. Saboda haka la yajuzu shay'un inda ma ya'khudhuhu lam yaflitu, ba abin da zai gajiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala lokacin da mutum Allah zai kama wanda ya zalunci ba zai kubuce ba. Walakin yumahil, sai dai Allah wato walakin la yuhmal, sai dai Allah baya bari, baya mantuwa ga duk wanda ya zalunci. Adaluhu tabaraka wa ta'ala wato ya aba zalika, adalcin Allah Tabaraka wa ta'ala yana kin mutum yayi zalunci kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar shi. Inna fi zalika, ka sani ya Rasulullah, waɗannan abubuwa wato almaskuru min alqisas, wannan kissoshi da aka ambata maka ya Rasulullah na waɗannan annabawa daga annabi Nuhu alaihi salam har zuwa annabi Hudu, annabi Salih, annabi Lutu, Annabi Ibrahim zuwa Annabi Musa, la aya, ka sani aya ne, ibratun, abun lura ne, wato liman khafa azabal akhirah, da duk wanda yake tsoron azabar lahira. Zalika, wannan dai azabar lahira, wannan wuni na lahira, yawmul qiyama, yawmun majma'un lahu fihi nas, wato ranar da mutane suke taruwa a ciki, yajma'u yawmun yajma'u fihi nas jami'an, ran da mutane za su taru gaba ɗaya, kowa zai zo gaban Allah Tabaraka wa ta'ala saboda ayi hukunci a wannan rana din. Saboda haka wato wa zalika yawmul mashhud, wannan rana rana ne yashhadu jami'il khalaiqi, ran da dukkan halittu za su yi shaida, ko kuma yashhadu jami'ul khalaiqi, dukkan halitta za su halarci wannan wuri din. Ba wanda zai ce shi kan ba zai je ba, absent, ina da uzuri kaza, amini uzuri. A'a, kowa ba uzuri, kowa sai ya halarci filin tashin kiyama, kowa kuma sai ya masa hisabi. Wa man wajada khairan falyahmidallah, duk wanda ya samu alkhairi sai ya gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala saboda abin da ya aikata ne. Duk wanda ya samu wani alkhairi ko ta kada ya zargi kowa, ya zargi kansa.
وما نؤخره إلا لأجل معدود. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه، فمنهم شقي وسعيد.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma nu'akhiruhu illa li ajalin ma'dud. Wato ba jinkirin nan da muke ba muna jinkirta musu saboda komai ba ne, akwai wani lokaci ne wanda waqtin ma'lumin, akwai wani lokaci ne sananne da muke jinkirta musu saboda zuwan wannan lokaci, wato inda Allah Tabaraka wa ta'ala, a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala akwai lokaci da ake jira. Idan lokacin ya zo shikenan Allah Tabaraka wa ta'ala zai kama su. La inda ghairuhu, ai jinkirin ba wurin wani yake ba, wurin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Saboda haka idan lokacin da Allah ya saka yayi to shikenan ba abin da zai saura, Allah zai musu wannan azaba. Yawma yati zalikal yawm, ran da wannan wuni ta zo, wato la takallamu nafsun, rai ba za ta yi wani magana ba, la takallamu nafsun illa bi iznihi, ba wanda zai magana sai da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa minhum al khalq ash-shaqi, a cikin halitta akwai wanda yake shaqi, wato dan wuta, minhum a cikin halitta. Saboda haka wa minhum sa'id, A ciki kuma akwai wanda yake sa'idi, dan aljanna ne. Kutiba fi kullu zalika, wato kutiba kullum fil azal, duk wannan an riga an rubuta shi tun fil azal, an riga an rubuta. A cikin mutane akwai wanda zai tafi aljanna, akwai wanda zai tafi wuta. Saboda haka inna Allah Tabaraka wa ta'ala faraga min arba'ati, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gama abubuwa guda huɗu. Abu na farko da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gama, wato min rizqil insan, arzikin mutum, arzikin kowa Allah Tabaraka wa ta'ala ya gama, ya riga ya yi arzikin kowa, arzikinsa yana rubuce a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Iya abin da zai na arzikinsa nan ba zai koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba har sai ya samu ya cinye dukkan arzikinsa. To an gama wannan, shine abu na farko. Abu na biyu, wa ajalihi, kowa an riga an rubuta ajalinsa, ga iya shekarun da zai yi ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan wannan lokaci yayi ya wuce, shikenan zai koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ba zai wuce iya ajalin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yanke masa nan ba. Iya wannan wato iyakan lokaci zai yi, lokacin na zuwa zai amsa kiran Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan a cikin mutane an riga an rubuta shaqiyun, wanda yake shaqiyi, wato wanda yake dan wuta, aw sa'idun, ko wanda yake dan aljanna. Wannan kuma saboda hadisi da Imam al-Bukhari da Muslim da sun ruwaito shi, sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahadakum la yajma'u khalqahu fi badani ummihi 40 yawman, wato nutfa, thumma yakunu alaqa misla dhalik, thumma yakunu mudgha misla dhalik, thumma yub'athu alayhi malakan wa yu'maru bi arba'i kalimatin wa yuqalu lahu uktub amalihi wa rizqihi wa ajalihi shaqiyyun aw sa'idun, thumma yunfakhu fihi ar-ruhu, fa inna ar-rajula la ya'malu bi amali ahli al-janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira' fa yasbiqu alayhi al-kitab fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhuluha, wa inna ahadakum la ya'malu bi amali an-nar wa ma illa ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira' fa yasbiqu alayhi al-kitab fa ya'malu bi amali ahli al-janna fa yadkhuluha. Sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗaya ko ne ɗayan ku ana tara halittansa a cikin mahaifiyarsa kwana 40 yana digon maniyi, sannan ya ƙara komawa gudan jini kwana 40, sannan ya koma gudan tsoka kwana 40. Bayan nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala turo mala'ika, mala'ikan nan sai ya hura masa rai, sai ya rubuta masa abubuwa guda huɗu: a rubuta aikinsa, a rubuta arzikinsa, wato aikinsa da arzikinsa, sannan a rubuta masa ajalinsa, shekaru nawa zai yi, me sanadiyarsa zai koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan a rubuta wannan bawan dan aljanna ne ko dan wuta. Sannan bayan nan sai a hura masa rayi. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai mutum ya zamanto idan an riga an rubuta shi dan aljanna ne ko shi dan wuta ne, zai ringa aiki aiki irin na yan aljanna, ba abin da ya saura ya shiga aljannan, saura kiris sai ya aikata aiki irin na yan wuta, sai ya zama ya mummunan ƙarshe, sai ya koma ga Allah ya shiga wuta. Wani ɗaya kuma zai zamanto yana aiki irin na yan wuta, ba abin da ya saura ya shiga wutan, saura kaman zira'i, sai ya aikata aiki irin na yan aljanna, sai ya shiga aljanna. A zamanin Annabi Musa alaihi salam an yi wasu bayan Allah guda biyu. Ɗaya kullum yana cikin fajirci, cikin sabon Allah Tabaraka wa ta'ala, ɗaya kuma yana gidan sama yana ibada. To suna cikin wannan, sai Allah ya gaya wa Annabi Musa, wannan mai ibadan dan wuta ne, wannan kuma mai fajirci mai sabon Allah dan aljanna ne. Annabi Musa ya zuba lamarin Allah ido. Shikenan ana nan ana nan, sai ranan shi nan sai je samu shi mai ibada, ya ce haba kai, ka zo ka zauna kana ta ibada, kana siffantuwa abubuwa na ibada, tsofi ne suke wannan wanda suka kusan mutuwa, amma kai da yanzu saura ma shekara 40 ka mutu, ka je ka samu dan uwanka ka hole na shekara 20, shekara 20 da suka saura sai ka zo ainihin ka koma kuma ibada. Idan ka koma ibada a ƙarshen shekara 20, shikenan sai ya zamanto wato kamo rare kai ma ka ɗan yi ainihin ka hole. Ya ce haka ne? Ya ce saura ma shekara 40. Ya ce to shikenan. Wannan kuma Allah sai ya jefa masa shiriya a cikin zuciyarsa, sai ce to ga ɗan uwansa yana can yana sama kullum yana ibada, amma shi yana ta sabon Allah, me zai hana shi ma ya je ibada? Shikenan sai ya kudurta bari ya haura ya tuba, ya je ya kama ibada, ya samu dan uwansa ci gaba da ibada. Shi kuma wannan yayi niyya ce bari ya sauko ya dan hole na shekara 20 sannan ya koma. Wannan yana saukowa, wannan yana haurawa, sai gidan saman ta ruguje gaba ɗaya, su koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To shikenan sai ya zamanto wannan wanda yake ibadan ya tafi ainihin wato wuta, saboda niyyarsa duk ibadan ya rusa, zai sauko ya saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kuma duk sabon da yake ya tuba ga Allah zai tafi ne ya ci gaba da ibada. To haka lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Idan an rubuta mutum, wato da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa shaqawatul abdi bi adalihi, wato idan mutum ya zamanto An rubuta shi shaqi, wato da adalcin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Lianna zulma la yata'atta min Allah Tabaraka wa ta'ala, domin zalunci ba zai yi a cikin halaran Allah Tabaraka wa ta'ala ka danganta masa wani abu na zalunci ba. Az-zulmu at-tasarruf fi milkil ghairi, saboda abin da ake kira zalunci, ka yi tasarrufi a cikin abin da ba naka ba. Dukiyan wani ne sai ka shiga ka yi mu'amala da ita, mu'amalar da ba ita ake so ba, wannan shi ake kira zalunci. To duk halitta wato na Allah ne tabaraka wa ta'ala, khalqan wa milkan wa abidan, halittarsa ne, mallakansa ne, bayinsa ne tabaraka wa ta'ala. Saboda haka duk tasarrufin da ya cikin su ba za a ce yayi zalunci ba. Kaman kai ne ka daure yan kajinka, shikenan an jima ka zagayo ka zabi wanda suka dan fi kumari ka yanka, za a ce ka zalunce su, wasu kuma ka bar su. To haka lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala yake a cikin mallakansa. Saboda haka inna ma nudkhulul janna bi rahmatillahi tabaraka wa ta'ala, ka sani za mu shiga aljanna ne da Rahman Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda taqasamu darajatiha bi amalina, sannan za a raba mutane darajojin aljanna da aikin su. Wa takunu fiha khalidina abadan bi niyyatina, za mu kasance kuma za a dawoma cikin aljanna ne da niyya. Kowa zai dawoma cikin aljanna da niyya, saboda in aikin kan ne ana lissafi kullum ana baka aikin naka, wata ran zai kare, zai zamanto baka da wani sauran aiki. To saboda haka adalci, wato ainihin niyya da mumini yayi cewa musuluncin na yana yin sa har abada, ba wanda yake da niyyar cewa zai musulunci na shekara kaza zai fita, a niyyarsa na har abada ne. To saboda haka idan ya shiga aljanna zai dawama har abada saboda niyyarsa. Sannan wal ashqiya da kullun nara bi adlillahi tabaraka wa ta'ala, sannan wanda suke ainihin shakawa, wanda za su shiga wuta, za su shiga wuta ne da adalcin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa taqasamu da darakatiha bi amalihim sayya, za a raba musu gangarawa, wato azaba na wuta da gangarawa a cikin wuta da riskan abin da za su riska na azaba da ayyukansu, munanan ayyukansu. Wa yakhladuna fiha bi niyyatihim, sannan za su dawwama a cikin wuta da niyyarsu, kowa gurgudun niyyarsa, gurgudun irin dawwama da zai yi a cikin wuta. Wannan haka mai tafsirin wato Ismail ya kawo cikin Ruhul Bayan, wato kowa dai niyyarsa, abinda kai niyyar nan shi zai dawwamar da kai a cikin aljanna. Shi ma kafiri niyyarsa dai zai ci gaba da kafirci, shi zai dawwamar da shi cikin wuta.
فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to fa ammal ladzina shaqau, amma wanda su ainihin shaqu, wanda suka zamanto sun yi aiki mummunan aiki wanda za su shiga wuta, fi amalihi, wato fi ilmihi tabaraka wa ta'ala, a cikin ilmin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda su suka zamanto yan wuta, ƙarshen su wuta za su shiga. To fa fin nari, a cikin wuta dai za su zauna, wato lahum fiha zafirun sautin shadidun, suna da wani irin kururuwa, suna wani sauti mai tsanani wato a cikin wuta. Wa shahid sautun da'if, sannan suna shashsheka bayan sun yi ihu sun yi kururuwa ba a kula su ba, sannan sai su yi kuka da murya ƙasa ƙasa, wato duk wannan ba zai amfane su ba. Sautul himar awwaluhu zafirun wa akiruhu shahiqun, za su yi irin kuka da za su yi a cikin wuta, irin kukan jaki, farko zai ringa kuka da kururuwa da ƙarfi, a ƙarshe kuma sai kukan ya ƙare a hankali a hankali ya rage sautinsa. To haka yan wuta za su ringa yi, khalidina fiha, za su dawama a cikin wannan wuta, ma damati samawati wal ard, matikar dawaman sama da ƙasa, wato muddu dawamiha fid dunya. Wal muradu as-samawati wad dunya wal ard wa ardiha, abinda ake nufi dai wato tsawon rayuwar duniya da lahira, wato ainihin duniya tsawon rayuwarta. Yace illa ma sha'a rabbuk, sai dai abinda Allah Tabaraka wa ta'ala ya so, ai ghairu ma sha'a rabbuka min az-ziyadati ala muddatihima, sai dai wato abinda Allah ya so na ƙari akan muddan rayuwar ainihin duniya, wa arduha da ainihin ƙasarta, wato aimin ma la muntaha lahu, abinda bai da iyaka, ba za a ce iyakan zaman su a wuta shekara kaza ba ne. Wa ma'ana khalidina fiha abadan, wato ma'ana dai za su dawwama a cikin wuta har abada, kamar yadda Shehu ya ce hada tafsirul Jalali, haka dai tafsirul Jalalaini ya faɗa, wato Jalaluddin Muhalli ko Jalaluddin Suyudi, saboda Shehu yana amfani da Jalalaini ne, yakan zauna tafsiri da Jalalaini, amma wani lokaci sai ya rufe Jalalaini, sai ya ci gaba da bayanai, ya shiga Ruhul Bayan, ya shiga tafsirul Khazin, ya shiga Ibnu Kasir, ya shiga tafsirai mabambanta. Wata rana yayi bayani, yayi bayani, yace kai wannan Qur'ani wallahi na bi wannan Qur'ani har ya kai ni inda ya fito.
Wato na bi wannan alqur'ani har ya kai ne wurin zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. To saboda haka ake buƙata mutum ya bi alqur'ani har qur'ani ya kai shi inda ya fito, ya to qur'ani ya ja hannun kai kai ka wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka inna rabbaka fa'alu lima yurid. Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai aikata abin da ya irada, abin da yake nufi tabaraka wa ta'ala. Ba wanda zai ce masa limaza, me yasa kai haka, ba wanda zai ce masa haka. Fa'alu lima yurid tabaraka wa ta'ala.
وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ.
Wa amma allazina sa'idu, amma wanda suka samu arzikin lahira, wannan kan fa fi jannati khalidina fiha, wato suna cikin aljanna ne, za su dawwama a cikin wannan aljanna, wato ma damati samawati wal ardu, wato za su zauna matikar dawwaman sama da ƙasa, illa wato ghairu ma sha rabbuk, sai dai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so, kamar yadda ya gabata, wato za su tabbata har abada a da'an ghairu majzuz, wato wannan baiwa ne, kyauta ne wanda gaira makwado, wanda ba zai yanke ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta wannan wato khulud fil janna, wato dawwama ne da ake nufi, tabbata ne a cikin aljanna. Saboda a cikin fil kalamil arabi laysa khulud abadiyya, saboda maganar larabawa ba abin da za a faɗi wata kalma na tabbata har abada. Al maqdud dawil yutlaqu alaihi arab al khulud, saboda idan ka zauna zama mai tsawo, larabawa suna tsiransa da khulud. Saboda haka falihada idza ra'u an yakuna khuludan abadan yasifuhu bil abadan, wato bil abadi. Saboda idan Laraba suka ce an kawo musu khulud, to dole a kawo. In an ce abadan, za su gane cewa wannan zama ne mai tsawo amma har abada, wanda ba za ta yanke ba. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala siffanta jan aljanna da jan wuta cewa khalidina fiha, wato fil janna, jan aljanna za su tabbata a ciki, haka jan wuta za su tabbata a ciki. Ma damati samawati wal ardu, kana al arab idza aradu an yu'abbaru bil khulud yaquluna ma damati samawati wal ardu. Saboda larabawa idan suna so su yi bayani, suna so su ce abu zai jima zai tabbata, sai ce abun nan zai tabbata matuƙar sama da ƙasa suna nan. Shikenan Allah Tabaraka wa ta'ala sai magana, saboda Qur'anin yana sauka da larabci yaren su, sai Allah ya ɗauki uslubin su yadda suke faɗa, ya ce to shikenan matuƙar wanzuwan sama da ƙasa, li itiqadihim annahuma khalidun khalidan, saboda su itiqadin su suna ganin sama da ƙasa za su tabbata ne. Saboda haka Allah ya musu Qur'ani, Qur'an ja'a ala lugati mu ibarati, saboda Qur'ani ya zo akan yaren su ne da kuma ibarori yadda suke bayyana bayanin su, haka Qur'ani ya zo. Saboda haka yake bayani irin yaren su. Saboda haka ayan nan ta zo cewa ma damati samawati wal ardu, yani abadan. Abinda dai ayan take nufi, za a zauna cikin aljanna har abada, haka nan wuta za a zauna har abada. Aw ma damati samawati wal ardu, ay samawati al akhirah wal ardu al akhirah, ko kuma dawaman sama da ƙasa, ana nufin sammai, wato sama na lahira da kuma ƙasa na lahira. Li'anna kullu ma yazulluka fa huwa sama, domin duk abin da yake ma inuwa, abin da yake birbishinka, yake sama da kai, ana kiransa sama'u. Duk abin da yake ƙasa da kai ana kiransa ardu. To saboda haka wato dai wato kullu ma yuqalliluka fil ard wal muradu al khalidina fiha abadan, abin da yake nufi dai za a dawwama cikin wannan aljanna har abada, wato illa ma sha rabbuk, sai dai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so, kama ya qulul mufassir, wato kamar yadda dai mai fassara ya faɗa, ay awqatu khurujihim min jahim a zamharir, wato lokacin fitan su a cikin wutan zamharir. Wato wal haqqu anna aljannata khalidina fiha abadan, abin da da yake gaskiya za a dawwama cikin aljannan nan, wato a cikin aljanna har abada, kamar yadda Allah ya siffanta yan wuta su ma za su dawwama har abada, kama wasafa alquran, kamar yadda alqur'ani ya siffanta. Wa alul jannata, wa alul janna sawfa yastamirruna fil janna fi tan'im wa taraqi fi ni'am. Yan aljanna da sannu za su ci gaba da zama a cikin aljanna da kuma samun ni'ima da taraqi a cikin ni'imomi. Kullum matsayinsu yana ƙara ƙaruwa na cikin ni'ima. Bayan da ka rayu yau, irin abincin da ka ci yau irin su zaka ci gobe ba, wanda zaka ci gobe da irin daɗin rayuwa da yake ji na gobe ya fi daɗi. Kullum haka ci gaba ake yi, kullum jin abun jin daɗi na aljanna kullum gaba gaba ne, wato kullum zaka samu ni'imar gaba gaba, hatta yasilu ila halatin tushbihu halatin fil azali, har ma akai wani hali da yake kama da halin su na azalu, rayuwar da aka yi na azalu, har aka yi irin wannan hali din, wato ya zama to an shiga wani rayuwa na azalu. A Wato haka nan kuma yan wuta su ma za su zauna fil imtihanati wal azab, a cikin jarraba mabambanta da azaba mabambanta, tasiri ila halati shibhu halatu fil azali, har su je wani hali da yake kama da halin su na azalu, inda ma tajallal azalu fil abadi, lokacin da azalu ya tajalli a cikin abadu. Wato dai wannan wasu isharori ne, kama a kunna fi ilmin lahi fil azali, domin a ilmin Allah mun kasance ne fil azal, a cikin azalu, kama kunna fi duniya, kamar da mun kasance a duniya a cikin abadu. Da ana rayuwa ne wato rayuwan azalu, sai aka bayyana cikin abadu. Wa yakunu baqi huwa Allah tabaaraka wa ta'ala, wanda zai wanzu dai shine Allah tabaaraka wa ta'ala, saboda huwa al-awwalu wal akhiru waz zahir wal batin. Allah tabaaraka wa ta'ala shine farko, wato ba shine na ɗaya ba, shine farko kuma shine ƙarshe, shine a zahiri, shine a batini. Ai labudda anna ismuhu al-akhir tajalla akhir kulli shay. To ba makawa sunan Allah na akhirun nan zai tajalli bayan ƙarshen komai, komai ƙarshen sa sai a samu tajallin sunan Allah al-akhirun nan sai zamanto shine akhiru tabaraka wa ta'ala. Saboda kullu shay'in ma kullu da al-janna fil janna, kullu da al-nar fil nar. Saboda haka tare da komai, tare da goman yan aljanna aljanna da yan wuta wuta, amma dai za a samu tajallin sunan Allah al-akhiru tai tajalli, shikenan kuma sai ya zamanto wa yabqa wajhu rabbuka zul jalali wal ikram.
فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء، ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل، وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala taku ya Muhammad fi miryatin, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kada ka zamanto cikin kokonto mimma ya abudu haula'i, daga abun da waɗannan mutane suke bautawa, wato bauta da suke yi na gumaka. Inna nu'azzibuhum kama azzabna man qablahum. Allah Tabaraka wa ta'ala ce zai musu azaba kamar yadda yayi wa waɗanda suka zo kafin su azaba, su ma haka Allah Tabaraka wa ta'ala zai musu azaba. Haza tasliyatan lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan wato rarrashi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ana sai na Rasulullah rarrashi ne saboda kar kafircin ya dame shi. Yanda aka yi waɗancan da suka gabata azaba, su ma waɗannan da suke kafirce maka ya Rasulullah, suke butulcewa, suke yin imani, su ma za a musu azaba. Saboda ma ya abudu na illa kama ya abudu abahum, ba abin da suke bautawa, ba ibadan da suke yi illa ka ibadati, sai irin ibadan iyayensu, min qablu, tun kafin zuwa sun, tun kafin ainihin a musu azaba. Kar azabnahum wa kaifa bihim, ai yanda aka yi wa iyayensu azaba, su ma ta ya za a ce za a bar su, tunda iyayen sun bauta wa gumaka, su ma suka zo suna bauta wa gumaka, to su ma haka za a musu azaba. Wa inna lamuwaffihum, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to su ma misluhum nasibuhum, Allah zai ba da misalin abin da ya samu waɗancan, hazzuhum min al'azabi, gurgudun kason waɗancan rabon su na azaba, irinsa za a yi wannan, waɗannan su ma za a musu azaba. Kuma azaban ghayra manqus, azaba ne wanda ba za a tauye shi ba, ta za a musu azaba cikakkiya, ba za a ce waɗancan za a musu cikakke su waɗannan a tauye ba, a su ma azaba za a musu cikakke wanda ba ta waya a cikinsa.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه، ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم، وإنهم لفي شك منه مريب.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kada tuna Musa kitaba at-Taurat, hakika mun ba wa Annabi Musa littafi wato at-Taura, faqtulifa fihi, saba cikin at-Taura bidiki wa takzib, wasu suka ta tauran a cikin su, wasu kuma suka karyata, kamar dai yadda ya faru da Alqur'ani. Alqur'anin nan ya zo, wasu sun gaskata, wasu sun karyata. To haka suka yi da tauran ma, wasu suka gaskata, wasu suka karyata. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba don dai kalma alƙawari ya riga ya gabata daga Ubangijinka ba, bi ta'khiril hisabi, Allah ya hukunta zai jinkirta hisabi wal jazai da sakamako lil khalaiqi ga halitta sai zuwa ran tashin kiyama. To shikenan, ba don haka ba, laqudiya bainahum fid dunya, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta su tun a duniya, fi maktalafu, akan abin da suka yi saɓani, saboda innahum, su waɗannan almukazzibina wanda suke karyata wannan alqur'ani, lafi shakkin minhum murib, suna cikin kokonto, suna cikin raibu, kai kawo kullum suna ainihin kai kawo a cikin ainihin lamarin addinin nan. Ba don dai Allah ya riga ya hukunta haka ba, da tun a duniya Allah ya nuna musu ga lamarin yadda yake, wannan Qur'ani gaskiya ne, wanda ya imani shi zai tsira, wanda ya kafirci kuma ba zai fada cikin azaba.
وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to wa in kulla ay kullal khalaiqi, ai dukkan ma halitta, ka sani dukkan halitta, la ma yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum, Allah Tabaraka wa ta'ala la yuwaffiyannahum a'malahum, Allah zai cika musu wato ayyukansu, ay yuwaffa lahum jazaa a'malihim jami'an, Allah zai ba kowa sakamakon aikinsa, kowa za ba shi sakamakon abin da ya aikata. Wa innahu bima ya'maluna khabir, domin Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne da abin da suke aikatawa, alimun bi bawadinihi ka zawahirihi, ya san abin da yake ɓoye kamar yadda ya san abin da yake bayyane. Saboda haka ya Rasulullah, fastaqim ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ala amali bi amri rabbik, ka tsaya akan aiki da umarnin Ubangijinka, wa du'a ilayhi, kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kama umirta, kamar yadda aka umurce ka, umuran Nabi sallallahu alaihi wasallam kama amara, Allah ya umurci sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ainihin istiqama kamar yadda Allah ya umurce shi. Wa man taba ma'ak, da wanda suka tuba tare da kai ya Rasulullah, wato wani yastaqim man taba ma'ak, wanda suka ainihin tuba tare da kai su samu istiqama. Sa'a sarahu shegu, wato sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hurhura ta zo masa, da ta zo a kansa, shabara su kabla waqti shayb, kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hurhura kafin lokacin hurhura. Sai sahabbai suke tambayansa, ya Rasulullah, kad asra ilayka shayb, ai hurhura yayi sauri a gare ka, hurhura yayi saurin zuwa gare ka ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shayyabatni Hudu wa akhwatuha, ai suratu Hudin da yan uwanta su ne suka sa min hurhura, wato suratu Hud ne da ainihin suratul Waqi'a, idza waqatil waqi'a, da suratul Mursalati, da amma yatasaalun, da shamsun khuirat, waɗannan surori su suka sani hurhura. Sai sabai suka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to menene ya saka hurhura a cikin suratul Hudin? Gashi dai ita muke karantawa yanzu, bi qissil anbiya wa halakil umam, abin da yake cikin surar na kissan annabawa tunda aka fara tun annabi Hudu aka yi tarihinsa da halakar da mutanensa, aka yi magana annabi wato Salih da ainihin al'ummansa da aka halakar da su, aka yi magana annabi Lut da halakar da al'ummansa, aka yi magana Annabi Musa da halakar da, to wannan abubuwa da Annabi Shu'aibu da halakar da al'ummarsa, wannan su ne suka saka rura. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la, ba wannan ba ne. Da Allah ya ce fastaqim kama umirta, ka samu istiqama kamar yadda aka umurce ka, kamar yadda Allah yake so haka zaka yi tsaya daidai yadda Allah ya umurce ka. Yace wannan magana ta ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amarahu Allah an yastaqima kama amarahu Allah tabaaraka wa ta'ala, wato Allah ya umurce shi ne ya samu istiqama kamar yadda ya umurce shi. Wal istiqama an yastaqima lisanul abdi, idan an ce istiqama na farko harcin ka sai ya samu istiqama. Wa yastaqima jawarihu, gabobin ka su samu istiqama. Istiqaman harce shine harce kada yadda ya faɗi magana na ƙarya, duk abin da zai faɗa ya samu gaskiya, ka samu istiqama harce. Sannan kada yi zagi, kada ya ashar, duk abin da zai faru kada zagi ya bullo maka. Sannan kada kuma riba, maganan wani, cin naman wani ya bullo maka. Kada namima, annamimanci ya bullo, duk wani uyub na harce kada harcenka yayi, to harcenka ya samu istiqama. Wa jawarihu, gabobinka dukkan gaba ita ma ta samu istiqama, kada wani abu wanda gaba take na aikata sabo ya bullo akan gabarka. Sannan wa qalbuhu, haka zuciyarka ta samu istiqama, kada wani abu na gillu ko gishu ko hasadu ko wani abu ya bullo a cikin zuciyarka, saboda ka samu istiqama. Wa ruhu, haka ruhinka shi ma kulluhu, kai dukan kama ya samu istiqama. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto ya istiqama gaba ɗaya. Lizalik istasafa bidhalika, saboda manzo Allah haka ya siffantu da wannan. Wa amara biman ittabahu an yastaqimu kadhalika, saboda haka Allah ya umarci kuma duk wanda ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya istiqama kamar haka. To saboda haka wala budda min tarki dunya, ba makawa don da zai samu istiqama wato ya bar duniya. Wal iqbalu ala Allah Tabaraka wa ta'ala, mutum ya fuskanci Allah madaukakin sarki da wannan ne hatta tahassul istiqama, da wannan ne mutum zai samu istiqama allati hiya nisfu taqwa, wanda ita istiqama ita ce ainihin rab wato nisfu, rabi na tsoron Allah, wa nisfu sidq wal ikhlas, ɗaya rabi kuma mutum ya samu gaskiya da ikhlasi, sai zama ya samu cikakken tsoron Allah. To saboda haka idan mutum ya samu istiqama, to shikenan ya samu. Shi yasa wani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ya ce ausini, kamini wasiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qum amantu billahi summa istaqim, ka ce ka yi imani da Allah sannan ka samu istiqama. Daga ka yi imani ka samu istiqama, shikenan ka huta. Wato ka tsaya kan wannan imani, ka kiyaye istiqama a harcinka da dukkan gabobinka da dukkanka, shikenan ka huta, ka samu rabin tsoron Allah. Sai ka cika da ikhlasi, duk aikinka da zaka yi idan maka yi shi dan Allah, ka kiyaye riya, idan to ka riƙe gaskiya a cikin dukkan lamarinka. Saboda haka Allah ya ce wala tadagau innahu bima ta'maluna basir, kada ku ƙetare iyaka, Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne wato da abin da kuke aikatawa, yana gani. Fa jazikum bi, Allah zai saka muku da abin da kuke aikatawa.
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce la tarkanu tamilu ila allazina zalamu, kada ku karkata zuwa ga waɗanda suka yi zalunci, bil mawaddati, ku ringa son masu zalunci, kada ku yi haka, ko mudahana, ku yi ainihin ku yi ta mu'amala da su, kuna matso da su a cikin lamarin ku, kada ku yi mudahana da su, aurida ko ku bi amali, ko ku yadda da aikin da suke yi. Mutum yana zalunci amma zama ka yadda da shi, kana goyon bayansa, kana ƙoƙarin kare zalunci da yake, kada ku yi haka. Idan kun yi haka, fatamassakumun nar, sai ainihin wuta ta shafe ku. Inna Allaha, inna lillahi umana min khalqi wa humul ulama. Allah tabaraka ta'ala da aminai a doron ƙasa su ne malamai. Saboda haka fa umana Allah Tabaraka wa ta'ala, su malamai su ne aminan wato Allah Tabaraka wa ta'ala, warasatu anbiya'ihi, kuma su ne magadan annabawa. Saboda haka malami Khalid Saladin ya ce matikar ba su yi mu'amala da shugabanni ba, matikar ba su mai da mu'amala da shugabanni ba, in khaladu hum bi mawaddatin wa mudana wa rida, muddin suka yi mu'amala da shugabanni, sarakuna da masu mulki, da soyayya da mudahana, suna ganin gaskiya, wato suna ganin wa'annan suna zalunci su bar su, ba za su gaya musu ba, wa rida, ko kuma yadda da abin da suke na zalunci, rida bi amali, su yadda da abin da wa'annan azzalumai suke yi. Idan malamai suka yi haka, faqad khanu Allah war rasul, hakika sun hayinci Allah, sun hayinci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wato ya zo a cikin al'ulama umana, kamar yadda ya zo a cikin Kashful Kafa, su malamai wato aminai ne matikar ba su yi mu'amala da sarakuna ba, shugabanni. Fa in khaladu wa yadkhulu dunya, idan ba su shiga cikin duniya ba, suka zama yan duniya su ma. Wa in khaladu dunya wa dakalu, wa in khaladu sultan wa dakalu dunya fa kan rasul fazaruhum. Idan dai suka yi shiga ainihin mu'amala da shugabanni, suka cuɗanya su ma suka fuskanci duniya, nan kam wato sun ha'inci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nan kam ku kiyaye su ƙwarai da gaske. Wato mukhalatul alimi lis sultan ala qismaini, mukalada cuɗanyan malami da shugabanni, sarakuna da masu mulki ya kasu kashi biyu. An yakuna al-alim huwa ɗalib, idan malami ya zama shine mai nema yayi mu'amala da su, kana nema haɗa ka da sarki ne, ko kana nema haɗa ka da shugaban ƙasa ne, ko gwamna ne, ko sanata ne, wani shugaba, to izan al'alim huwa allazi mala ila dunya. Idan malami ya zama haka, to shine ya karkace zuwa duniya, ƙoƙarin sa hada shi da wani shugaba, to shikenan nan kan ya karkade, ya karkada, wato ya karkata zuwa duniya. Fa haza huwa al-mazmum, wannan malamin kan abun zargi ne. Aw yakuna sultan huwa talib, amma idan jagoran ya zama shi yake neman malami, talibul lil alimi yuridu minhu al hidaya wal khair, shi sarkin ko shugaban shi yake neman malami saboda ya samu shiriya, ya samu ainihin alkhairi a wurin malami. Haza ghairu mazmum wala dar fihi, wannan kan malami bai da laifi, sannan ba cutarwa a lamarin malami. Ana faɗan wato Abul Madura, a ɗaya daga cikin wani babban malamin ƙur'ani ne, masanin ƙur'ani ne, ya san ƙur'ani sosai, amma kuma bai da ilimi na littafi. To akwai wani kuma Abu Zaid, shi kuma yana tsallake, mutum ne masani na ilimi. Sai wannan malami na ƙur'ani ya ce bari ya je ziyarci wannan malami wanda yake da littafi da sanin ilimi, har ma ya samu wani abu na guzuri wanda zai amfani da shi, shi da almajiransa, san addini, san ainihin fardu aini, abin da ya zama to farilla na ainihi. To malamin na ƙur'anin nan saboda cika da isa, abin da yake hawa ma zaki yake hawa, sannan bulala da yake duka da shi macijiya ne, kububuwa, ita yake riƙewa, ta ne bulalanta da yake dukan wannan zakin. Sai ya hawo ya taho wannan wurin malami.
Da ya zo, to ƙa'ida dama an zo wurin malam ba a sallama, sai dai a jira malam ya fito. Yana zaune sai aka ce ai malam ma baya nan. Ya ce ina yake? Ya ce yana fada. Subhanallah, malam kuma a fada, lamari ya lalace. To daga nan sai ya fara inkarin malami, a ce malami kuma ya tafi wurin sarki fada, ai lamarin shi kenan. Daga nan sai lamarin ya bashi tsoro. Yana zaune, yana zaune, can sai ga malam ya dawo akan dokinsa, sai ga dattijo fito ya tashi ya riƙe wato akalan doki. Malam ya sauka, sai ya tambaya wannan fa wani? Aka ce baban malam ne. Ta baban malam kuma malam ya rasa wa zai saka sai babansa. Ce wannan malam ɗin da akwai lamari a kansa. To sai ya ga wato ana shiga da tulu-tulu a cikin gidan malam. Sai ce wannan tulun da menene ake ta shiga gidan malam? Aka ce giya ne. Ce subhanallah, gidan malam kuma giya. Ah, yana dai ganin abun da ya saba da karatun da ya sani. Can sai ga wata tsohuwa ta zo tana sharan masallaci. Ya ce wannan baban fa mai son aikin alkhairi haka? Aka ce mahaifiyar malam ne. To dama da malam ya sauka ya shiga gida, ce kai lamarin malam ɗin nan bari in tafi, ba zan. Yana zuwa sandansa, wato bulala da yake amfani da ta macijiya ta ma ta yi kansa, ba za ka tafi ba. Sai juyo ya dawo ya jira malam, malam ya fito. Da ya fito sai ce lalle na san kana mamaki irin abubuwan da ka gani a wannan gida. Ya ce lalle yana mamaki. Ya ce ya gana shiga da giya, menene dalili ake shiga da giya kuma gidan malam? Ce lalle mutanen garin nan Allah ya jarabe su da shan, amma ba sa shan giyan ke sun samu. To ni kuma bayan da iko da zan hana a dafa giya a garin nan, sai na je wurin mai dafa giyan, duka giyan da aka dafa sai in sayo. Nan an tona lambatu yana zartewa har cikin tekun garin nan. Saboda haka in an sayo giyan duka sai a zo a juye ta. Idan suka je wurin sayan giya ba su samu giya ba, shikenan sai su haƙura. Dalilin haka mutane da yawa sun bar shan giya. Shi yasa kullum nake zuwa na sai giyan duka zo a juye ta cikin gidana. Ka ji dalilin giya? Yace ya ji. Shikenan ya ce to ai kuma na ga wani dattijo ya zo ya riƙe akalan, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya riƙe wa malami akalan dokin sa ya sauka, Allah zai gafarta masa, zai kai shi aljanna. To bana so a maimakon baban wani ya samu wannan, ai gara babana ya samu. Shi yasa na bar babana ya zama ya samu wannan. Yace to na kuma sharan masallaci, aka ce mahaifiyarka ce. Yace eh, manzo Allah ya ce duk wanda ya share masallaci, ƙuran yana tashi har ta isa sama tana nema masa gafara. Maimakon mahaifiyar wani ta samu gafara, ga mahaifiyata ta tsufa ba su da wani aiki, gara a ce mahaifiyata ta samu wannan gafara. Yace to lallai duk abubuwan naka ni ne ban fahimta ba. Yace to zuwa wurin sarki fa, saboda ba a son malamai su shiga wurin sarakuna, an ce na zo an ce kana wurin sarki. Yace eh, lallai sarkin garin nan azzalumi ne, kullum in ban halarci fadan nan ba yana zalunci, amma idan ya ganni yana tsoro ya yi zalunci. Saboda haka ni kuma na lizimta kana kullum na je na zauna a fadan, in dai ina nan ba za a yi zalunci ba. Har sarkin kansa baya so in zo, amma haka nake zuwa saboda kare zama ana zalunci. To saboda haka ya ce to abin da ya kawo ni dai, na zo ne a mini wani abu na ainihin da za mu san addini da shi. Yace to koma zan aiko maka. Shine ya rubuta masa risala ya aiko masa. To saboda haka mu'amala, malamai su yi mu'amala da sarakuna da jagorori, idan dai za su ainihin shiryar da su ne abun buƙata ne, amma idan su sarakunan za su jawo malamai su ma su bi duniya, to wannan abun zargi ne ƙwarai da gaske, ba a so a samu wannan. To saboda haka wato walihada warada sharrul lama man yati salatin, saboda haka ya zo mafi sharrin malamai su ne wanda suke zuwa wurin sarakuna suke mu'amala da su. Wa khairu saladin man yati lil ulama, mafi alkhairin sarakuna kuma su ne sarakunan da suke zuwa wurin malamai. Ba malam ya je wurin sarki ba, sarki ya zo wurin malam. Wato su ne suka fi alkhairi sarakuna da suke zuwa wurin malamai. Saboda kar ku karkata zuwa masu zalunci, fatamassakumun nar, sai wuta ta shafe ku. Wa malakum min dunillahi ay ghayru awliya min awliya, ba ku da wani kuma bayan Allah da zai zama zai jibinci lamarin ku, ya ku zo wanda zai kiyaye lamarin ku, summa la tunsarun, sannan ba za ta taimake ku ba. Wato tamna min azabihi, ba zai ku daga azaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace Allah Tabaraka wa ta'ala la yaqbalu zulma min al-malik, ay Allah baya da zalunci daga wurin mai mulki. Ai malikin kana sawa'an malikun kafir wa muslimin, musulmi ne mulkin ko kafiri, Allah ba zai da zalunci da suke yi ba. Saboda haka wato ad-daula tastaqim ma al-kufri wa la tastaqim ma al-jawri. Ita daula mulki.
Zai tsaya tare da kafirci, amma mulki bai ya tsayawa tare da zalunci. Idan dai mutum yana mulki, ko da kafiri ne, yana adalci a cikin mulkinsa, to mulkinsa za ta dawoma, za ta ci gaba. Amma idan mutum yana zalunci, ko da musulmi ne, Allah zai rusa wannan mulkin nasa, saboda innal kufra jazaohu an-nar faqat. Shi kafirci sakamakon sa wuta ne, dama za a bai sakamakon zaluncinsa, kafircinsa wuta. Wa amma zulmu fala budda an yantakimu Allahu min az-zalim fi dunya. Amma shi zalunci ba makawa Allah zai saka wa zalimi tun a duniya. A ƙarshe Shehu sai ya kawo kissan, wato wala budda an yahlika zalim wa zulm, ba makawa Allah ya halakar da azzalimi. Saboda haka kana Anusharwan malikan adilan, ya ce akwai sarkin Kisra, wato Malik Anusharwan, wato sarki ne wanda yake ainihin adili. Kataba ila ahadi ummalihi, ɗaya daga cikin gwamnoninsa sai ya rubuto masa cewa wato innal bilada aksabat, a wannan shekara gari an samu arziki sosai ƙwarai da gaske, ko ta ina dukiya yayi yawa, an samu yalwan damina, an samu arziki. Saboda haka ina so sarki ya bani dama, in ji gwamna, ya bani dama na ƙara haraji da nake karɓa. Da ina karɓan ushiri ne, 1 bisa 10, yanzu a mai da shi 3 bisa 10 ko kuma 4 bisa 10. Da ya aika takarda wurin sarki Anusharwan, sai bai aiko masa da amsa ba, shiru. Sai ya ƙara rubuto na biyu, ya ga shiru. Ya ƙara rubutowa na uku. Da ya rubuto na uku, sai sarki ya ce fakataba ilaihi, sai ya rubuta masa: kana fi sukuti an jawabika ma yasjiruka an haza. Shiru da na yi ban baka amsa ba ya ishe ka yi tsawatar da kai gane cewa abin da ka faɗa ke neman nan ban yi da shi ba. Ai in ka gaya mutum magana kana neman wani izini yayi shiru, to wannan shirun da na yi da ban ce eh kai ba, ai ya isa ya tsawatar ma ka gane cewa ban yadda ba. Saboda haka wal ana lamma abaita, amma da kaki ban yadda ban kaki ka ƙara turowa, ka ƙara turowa, to jawabi faqda uznayka yumna, amsa na shine ka yanko kunninka na dama, fa arsilha ilayya iqaban li barawatika, ka aiko min kunninka na dama, shine wato hukuncin amsar takaddun ta karin aiko mini na wasiƙun da ka aiko mini nan, to wannan yanke kunninka na dama shine amsa. Saboda haka sarkin adali ne. Shi ya ce lokacin da ya mutu, shi wannan sarki Anusharwan din, an ɗauki gawansa ana yawo da shi a cikin garin da ya mulki, ba musulmi ba ne, ana yawo da shi aman shekara guda, ana neman wanda sarki ya taɓa zalunta yake da wani haƙƙi a wurinsa, ba a samu ba. Wa ma ra'u adan ne yudalibuhu bi haqqin, ba samu wani wanda yake neman haƙƙinsa wurin sarki ba. Shekara guda ana yawo da gawan ala saririhi, akan makararsa, shekara gawan bata rube ba. Sannan kuma ba a samu kuma wani wanda yake cewa yana da haƙƙi a kansa ba. Wa haza kana kafiran, shi ya ce wannan fa kafiri ne, saboda adalci ya samu wannan. Da mumini ne, da abin da zai samu sama da haka ne. Shi yasa Umar bin Abdul Aziz, wanda yake mumini ne yake adalci, adalcin sa ya kai ga lokacin da ya mutu ana cikin tona kabarinsa, sai ga takarda ta sauko daga sama: amanun minallahi li Umar bin Abdul Aziz minan nari. Amana daga Allah, ba zai azabtar da Umar dan Abdul Aziz daga wuta ba, saboda irin adalci da ya tsayar. Allah ya riko da hannuwanmu, ya gafarta mana, ya bar mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da wannan Allah mu lada mu Allah gafarta mana, Allah ya gara shi mu lafiya, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka mu cikin wanda za a yanta cikin wannan wata, alfarman sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al-qidari al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.